Sun ji mai ciwo, sun wulaƙanta shi. Ɓarayin nan na daji, mafi yawancinsu sun fito ne daga ƙabilar Fulani, wanda wannan ƙabila ta Fulani ƙarƙashin Shehu Usman Ɗan Fodiyo shi ne yakan mutunta, ya darasta waɗannan masarautu. A ce yau kuna da alaƙa da jinin Shehu, kuna da alaƙa da yaren Shehu Usman Ɗan Fodiyo na Fulatanci, amma kuna ɗaukar sarakunan da Shehu ne ya assasa su, ya kafa su da kuma sunan addinin Musulunci, a ce irin waɗannan sarakunan ne ake wulaƙantawa a ƙasar nan. Wanda ya kamata ɓarayin nan, 'yan kidnapping ɗin nan, su sani fa, ko da wasu ne suka kama sarakunan nan, su masu ƙwato su ne, saboda mutunta gidan Shehu Usman Ɗan Fodiyo ne, mutunta masarautar Ɗan Fodiyo ne, mutunta Musulunci ne. Waɗannan masarautun suna daga cikin sha'ira min sha'airin Islam, alamomi da suke nuna alamar Musulunci a wannan ƙasar. Wallahi tallahi, abubuwan nan guda biyu suna daga cikin abin da suke zaunar da ƙasar nan lafiya. Addini, 'yan Najeriya suna da riko da addini, sawa'un musulmansu ko kiristocinsu. Ƙasar ba don tasirin addini ba, wallahi da ba halin take ciki ba wannan ba ne da muke magana. Sai kuma tasirin wannan nan shugabannin da kake gani, duk da mun raina su, suna da amfani a cikin al'umma. A ce sarki mai daraja irin wannan yau shine hannun barayi, yana kuka, yana cewa duk ma wanda zai taimake shi a duniya, daga ko ina yake, zo ya taimaka masa. Wallahi tallahi kun ci amanar Musulunci. Allah kuma ya isar mana game da ku. Abin da kuka yi ma Sarkin Gobir, muna roƙon Allah ya wulaƙanta ku sama da abin da kuka yi masa. Allah ya tozarta ku. Mun tabbatar kuna ganin saƙonninmu, kuma ana tura muku, kuma bidiyo kuka turo ma duniya. Yadda kuka turo kuka bakanta mana rai, muna roƙon Allah ya sa ku a bakin ciki har tun daga duniya har lahira. Yadda kuka turo bidiyon Sarkin Gobir cikin yanayi duk duniyar musulmai ta shiga damuwa, 'yan uwansa da al'ummar Najeriya, muna roƙon Allah ya sanya ku a bakin cikin duniya da lahira. Waɗanda suke da hannu kama bawan Allah nan, muna roƙon Allah ya wulaƙanta su tun a duniya, Allah ya tozarta ku. Duk roƙon da muke muku na shirya, tun da ba shi kuke so mai muku ba, za mu ci gaba da muku baƙar addu'a. Amma wannan wulaƙanci ne. Maimakon an ko jami'an tsaro ko gwamnati kai wa laifi, in kana da daraja ana ajiye ka guri mai mutunci, ana karrama mutum, an san wannan wakili ne na al'umma. Kai, hatta manzon Allah in ya kama shugaba daga cikin shugabannin kafirai, yana riƙe shi, ya kula shi, ya ajiye shi a guri mai mutunci. Ku je ku bibi waɗanda Annabi ya sa aka kama, suna kashe Musulunci, suna kashe musulmai, amma da aka zo Annabi a masallacin shi mai daraja ya ka kame su, ya ɗaure su. Annabi ya sa a ba su abinci da safe, ya ba su da rana, ya ba su da dare, ya ba su kulawa. Annabi har zagayowa yake ya ga lafiyarsu. Amma ku kama shugaba daga cikin shugabanninmu, sarki daga cikin sarakunanmu, ku wulaƙanta shi, kun fasa mai ido, kun ji mai ciwo, jikinsa duk rauni, sarki mai daraja. Allah ya isa, ban yafe muku ba. Kuna kaskantar da al'ummar mu. Me yasa ba ku tafi kudu kun kama sarakunan su ba? Me yasa ba ku je kun kama masu laifi ba? Dattijo saboda shekara 60. Allah ya isar mana, Allah ya isar mana akan ku. Ita kuma gwamnati, tun daga gwamnatin jiha, ba za mu yarda da wannan abun ba. Ba zai yi ba gwamnan Sokoto ya sani ko gwamnatin jihar Sokoto. Ba zai yi a kama sarki daga cikin sarakuna masu daraja irin wannan. Har yanzu ba mu ji abin da ba, kuma wani abu da muke so mu ji daga gwamnati. Kawai gwamnati je ta karɓo mana shi. Ba wai a fito a ce ana ƙoƙari ba, mu ba yarda da ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto take yi ba. Kawai a je a karɓo mana shi. In ma kashe su za a yi, a kashe su a karɓo shi. In maslaha za a yi, muna buƙatar mu ga ya dawo gida cikin aminci. In ba haka ba, duk bakar addu'a da za mu yi musu, wallahi tallahi gwamnan Sokoto kana ciki. Ahmad Aliyu ya ko wallahi kai wani mun yi maka ita. Don wallahi kana da damar da za ka iya karɓo shi yau, kana da damar da za ka iya karɓo shi yau.
Da haka mun baka nan da awa 24, muna son mai sarkin Gobir ya hau gida. Gwamnan Sokoto ya ji da kyau. In ba haka ba, za mu saka cikin addu'o'inmu munana. Don Allah ya baka dama, kai da chief security na jihar, duk wani tsaron jihar yana hannunka, kuma kula da haƙƙin al'ummar jihar yana hannunka. Ba zai yiwu a kama dattijo ba wanda ya hidimta ma gwamnati, ya hidimta ma jiha, ya hidimta ma ƙasa, yana hannun barayi sati 3 ba abin da aka yi. To ba za mu yarda da wannan ba. Lalle ka kira zaman gaggawa na security, a ba da awa 24 a je a ɗauko dattijon nan. Idan aka kuskure ya mutu hannun barayin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk bala'in da kuka gani a jihar Sokoto, na rantse da girman Allah ku tabbatar cewa ku kuka taro shi, don wallahi sai mun tasa ku da baƙaƙen addu'o'i. Kuma gwamnan Sokoto, kawo mutane alƙawarin tsaro, kar ka manta da shi kai campaign da kai da gwamnan jihar Zamfara. Wallahi yanzu yana cikin abin da ya hana ni tasowa nan, da ƙyar na iya tasowa. Mutum 15 ne suka mutu a jihar Zamfara daga ran Juma'a zuwa yau, saboda sun je ɗibar wannan tafasar da ake yi a tafasa a ci, babu abinci. Sun je ɗibar, ashe an sa ma ganyen tafasar an sa maganin ƙwari. Mutum 25 ne suka ci, mutum 15 zuwa yanzu BBC ta fitar da rahoton. Yanzu da nake magana ka shiga BBC, shine rahoto yanzu da aka ɗora a Anka Local Government, mutum 15 yanzu aka sun mutu saboda yunwa, saboda yunwa. Sun je su tafasa suke ci, an sa mata maganin kwari, ba sani ba, sun ci sun mutu. A cikin mutum 25, sauran mutum 10 yanzu suka rage, shi ma duka suna asibiti. Da haka shi ba mai girma gwamnan jihar Zamfara, wannan musibar da bala'i, ku sani kun wa mutane alkawarin tsaro fa. Jihar Zamfara da jihar Sokoto da shi kuka ci zaɓe fa, kuma da shi kuka yi campaign. Local government by local government kun zagaya kuna cewa mutane za ku kawo musu tsaro, kuna cewa waccan gwamnatin ba ta iya ba, kun ce ba su iya ba, ba da su ake haɗa kai ake cutar da mutane, ake kashe mutane. Kuka ce ku ne za ku yi, yau Allah ya ba ku, amma a gwamnatin ku ce, mai girma Dauda, a gwamnatin ka ce mutum 15 sun mutu saboda yunwa, sun ci ganye. A gwamnatin ka ce, a gwamnatin ka ne Ahmad Aliyu, a ce a gwamnatin ka dattijo sarki daga cikin sarakuna, ko dan kuna da adawa da shi ta siyasa ya sa kuka ƙyale shi a wulakance yana hannun barayi sati 3? In an kama sarki mai daraja irin ta wannan bawan Allah, sati 3 yana hannun bayan Allah nan, ana yawo da bidiyoyinsa yana roƙon cewa fa duk duniya ma duk daga inda za a taimake shi a taimake shi. To ina kake gani in mutum nawa ne yanzu a hannun su wanda ba sarakuna ba, in har sarki ya kasa, an kasa karɓo shi? Kun yi kamfen da tsaro, muna shelanta muku cewa wannan tsaron da kuka kamfen da shi, matuƙar ba ku tashi tsaye irin waɗannan abubuwan suna faruwa kun dakatar da su ba, to muna muku mummunan albishir. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da mu da ire-iren mu, na rantsa da girman Allah sai mun kawo ƙarshen gwamnatin ku a 2027. An ce kun fi jin irin wannan yaran, yaran faɗuwa zaɓe. Wallahi tallahi sai mun tallata an kayar da ku, dan da wannan kuka yi mutane ƙarya. Wallahi malam, tun da na ga bidiyon na hankali na yake a tashi, tun da na ga, saboda wannan natijan ko a gida yake ya kamata a ce ya huta, amma yana hannun barayi cikin tashin hankali, sun fasa mai ido har ya ma ruɗe, ya ma rasa me zai ce. Al'ummar duniya ya ce duk daga inda za a taimake shi, duk duniya ma yana nema. Kuma gwamnan Sokoto na nan yana zaune, yana kwance, yana bacci. Wannan dattijan na daji hannun barayi yana bacci. Wallahi muna jiran ka mu ji me za ka yi. Wannan saƙo ne. Allah ya zaunar da mu.